Alhamdulillah, mun saurari taken Najeriya.
Mai girma ɗan majalisar tarayya, wakilin mai girma gwamna, mai girma shugaban alhazai na ƙasa baki ɗaya, masu girma malamanmu irin su Malam Ibrahim Khalil, mai girma hakimin Nasarawa, masu girma sauran al'umma waɗanda suke wakiltar kowaɗanne mutane, mai girma Alhaji Yahaya Bagobiri abokina, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka muna alfahari da wannan kujera ta Profesa Abdullahi Pakistan. Mu Kanawa, ba don wani abu ba, kusan jama'a da yawa da ni kaina mun yi aikin hajjin bai shekaru da dama, amma ba mu taɓa ganin aikin hajjin da ya inganta, ya zama mai albarka, alhazai suna cikin nishaɗi, babu yunwa, babu ƙishirwa, sai lokacin Profesa Abdullahi Pakistan. To wannan ita ce take ba mu damar za mu tsaya mu ga mun kare watan mutuncin jihar Kano da kuma mutuncinsa a matsayinsa na ɗan jihar Kano, da kuma duk ƙalubalen da zai zo za mu iya fuskantarsa gaba da gaba ba tare da shakka wani ba, ba tare da tsoron wani ba. Babu shakka idan aka ce namu Allah ya masa abu, to ba hasada ta kamata a yi ba, sai a ƙarfafe shi, sannan kuma a ringa masa addu'a inda Allah ya bashi wannan mukami, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma ina mamaki, malamai su yi haƙuri saboda Allah, ina mamakin wasu malamai da suke hasada. Watan hasadan ma ta huce a ƙarƙashin ƙasa har sai sun bayyana ta. Domin na ji wani malami wanda ba sai na faɗi sunansa ba, amma nan gaba idan ya ci gaba da yi za mu fito mu faɗi sunansa, domin ba ma jin tsoronsa, kowane ne shi. To don haka irin adawar da ike ta hasada tare da wannan bawan Allah da Allah ya bashi wannan mukami, ai Allah ne ya bashi. Da Allah ya yi alkawarin kai ne, to da kai zai ba, ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Uwa inda iba Abdullahi Pakistan wannan mukami ba tare da ya yi shawara da kowa ba, Ubangiji kenan subhanahu wa ta'ala. To amma hasada taka sai ta zama hasada ce da kake a jihar Kano, kuma hasada ce da kake wa sauran malamai na ƙasa baki ɗaya, domin ba su taɓa riƙe wannan mukami ba, kuma Allah ya ba su wannan mukami, aka jarraba su, aka ga cewa ashe waɗannan malamai, malaman soro, za su iya dukkan abin da dukkan wani ɗan boko. Domin a yanzu Pakistan ya fito da su ƙarara cewa lalle akwai jurarru masu basira haziƙai a cikinsu. To don haka muna fatan alheri. Wannan kuma ƙungiya da za ta karanta sauran waɗannan mutane, muna musu godiya. Allah ya ƙarfafe su, Allah ya riko da hannayensu.